Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta gidan talabijin na Africa TV 3 da kuma rediyo na Assalam ko Salama Radio 104.7 kan mitan mu kenan ta FM. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alƙur'ani, shirin da koyaushe mukan samu mu tattauna tare da malaminmu Dr. Amin Ismail cikin wannan shiri. Kuma malam yakan kawo mana ainihin wato tsaraba daban-daban. Mun tattaɓa abubuwa masu tarin yawa shekarar da ta gabata. Yau ma alhamdulillah gashi mun kawo wata shekarar, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nufi mu mu ƙara haɗuwa da malam cikin wannan shiri namu mai tarin albarka na rayuwa da Alƙur'ani. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah ta'ala zan miƙa ku zuwa ga malam don mu ji abin da yake tafe da shi a cikin wannan shiri namu kamar da muka saba gabatarwa. Da farko ina ma malam barka da shigo, akan kallah barka da zuwa.
Yawa, barka da yamma.
Masha Allah, alhamdulillah.
Malam Habib.
Alhamdulillah. To malam, yau bana ban san da me za mu faro ba.
To, bari mu fara da sallama da hamdala ko?
Na.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu al atamman al akmalan ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake wato samun kanmu a wata sabuwar shekara, da fatan Allah maɗaukin sarki kamar yadda ya nuna mana cikin ƙoshin lafiya ya nuna mana ƙarshen ta ma haka.
Amin, amin.
Yau insha Allahu ta'ala maudu'in da muka ɗauko maudu'i ne mai matuƙar mahimmancin gaske, wanda ya kamata a ce dama wato a wannan shirin na rayuwa da Alƙur'ani ya zama wato abin nan maudu'i ne da aka yi magana a kansa saboda mahimmancinsa, saboda kuma kasancewar Ƙur'ani gaba ɗayansa ma akan waɗannan abubuwan yake tafiya.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine maudu'in al'ibada.
Na'am.
Al'ibada.
Na'am.
Aka ce al'ibada, yawwa, to akwai matashiya da muka ɗauka.
Na'am.
Dama mun saba dama a waɗancan shirye-shiryen, yawwa, akwai matashiya a cikin kowane shiri cewa za mu ɗauki aya.
A ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To kasancewar ayoyin suna nan jingim a cikin Alƙur'ani, ba su da adadi.
A sosai.
Sai muka ce to bari mu ɗauki aya farko kawai da ta yi umarni akan al'ibada ɗin, wato a Bakara kenan, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun.
Gaskiya ne. Ibada, na'am. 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 Na'am, gaskiya ne.
Yawwa, wannan ita ce matashiyar wato wannan shirin.
Wannan, na'am.
Don haka yanzu akan ibada muka, in Allah yadda za mu yi magana.
To, kuma dama gashi muna cikin watan ibada ƙwarai da gaske.
Watan ibada, watan ibada tabbas ma kuwa.
Don kowa za ka ji daga ya ganka sai ce malam ya ibada, ya ibada.
Eh, haka ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske. A karamakallah, ibada kusan duk wanda ka ce wa ibada a Hausance, wato za ka ga kamar mu dai kamar yana buƙatar idan kalma ce ta Larabci dama, amma kuma tana nema ta zama Hausa.
Na'am. Yana buƙatar a Hausa.
To mu kuma a Hausa ibada kamar mukan iya ɗaukan ta a matsayin kamar bauta ko na makamancin haka, kuma ta zama ta game.
Gaskiya ne.
Amma to shi a Larabcen da kuma a shari'ance, menene ita ma'anar wannan ibada ɗin?
To, To idan aka ce al'ibada, kalma ce dama kamar yadda ka yi bayani, kalma ce wadda yake ta Larabci.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, aka ce abada ya abudu, ma'ana ya yi ibada, ma'ana khada'a wa tadhallala, ma'ana kamar ya rissina, ya horu, ya ƙanƙan da kai ga wanda yake wa wannan abun nan ɗin.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ake cewa tariqun mu'abbad, ma'ana hanya wadda yake ta riga ta horu ta yadda zai zama wanda yake tafiya a kanta ba zai ji wata matsala ba, kamar a ce titi misali.
Ya saba bi. Eh, ya saba bi.
Yawwa, titi kaga tariq mu'abbad ne, hanya ce wadda yake ta horu.
Na'am.
In ka ɗauki titi da wanda yake wuri wanda yake ba titi ba, za ka ga cewa tafiyar da za ka yi musamman da abin hawa a kan titi ya fi maka daɗi.
Gaskiya ne. Ba na titi ba. A sosai kuwa.
Yawwa, a titin ma kuma shi,
Sama da ka zo ka yi tafiya a ƙasa kana gargada.
to shi ne. To kuma irinsa ne misali za mu samu cewa a irin gonaki, tsakanin gonaki ko kuma tsakanin watakila abin a dazuka da sauransu, za mu samu cewa akwai wani ziri da za ka ga hanya ce ta mutane ko dabbobi.
Na'am. Na'am. Eh. Sai ƙwarai ana samu ƙwarai haka.
To wannan tariqun mu'abbad kenan. Ta yadda idan misali ka canza hanya ka bi wata hanyar daban za ka sha wahala.
Haka ne.
Amma in ka bi wannan zai kai ka ga gaci lafiya lau.
Sai ka lafiya lau ka tafi ƙwarai haka ƙwarai da gaske.
Yawwa. To asalin ibada kenan.
Na'am.
Shi yasa abun nan malamai suke cewa shine az-zulm wal khudu.
Na'am.
Ma'ana mutum ya zama ya ƙanƙan da kansa, Ya ƙasƙantar da kansa, wanda kuma wannan yana lazimta wa mutum ya zama ya yi biyayya ga wanda ya ƙasƙantar da kai ɗin.
Na'am.
Ma'ana ita ibada dole ne ya zama ƙanƙan da kai da kuma biyayya ga wanda kake wa wannan ƙanƙan da kai ɗin.
Kashewa. Na'am.
Da haka idan ya yi umarni za ka bi wannan umarnin nasa.
Na'am.
Idan ya yi hani za ka wato hannu daga kan wannan abun nan ɗin.
Ya salam. Haka.
Wannan shine asalin ibada akan wato yadda take tafiya a kansa.
Na'am.
Wannan a matsayin wato kamar ma'ana ta lugha kenan.
Ta luga kenan, ta Larabci.
Yawwa, amma ma'ana yawwa, to amma za ka ga cewa ma'anarta ta lugha ba ta da bambanci da ma'anarta ta da ma'anar suka bayyana na istilahi, ma'ana ta yadda ake gudanar da ita musamman a shari'a. Za a ga cewa bambancin ba wani mai abun nan ba ne. Akwai waɗanda suke cewa ita ibada ita ce mai duk abin da yake zai haɗa wato cikar so, cikar ƙanƙan da kai, cikar kuma abun nan wato tsoro na wanda kake bautawa. Wani ta'arifin kuma yake cewa a wani suna ne wanda yake ya tattara duk wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya yarda da shi, na wato magana ce ko ayyuka ne na fili ko na ɓoye.
Wato ita ibada ma ba ta tsaya kawai sai a gangar jiki ba. Duk abin ma da za ka faɗa zai iya zama shi ma.
A ba gangar jiki ba. Shi yasa za mu zo, ai za mu zo a misalin ibadan ma kanta.
Na'am.
Saboda in ka duba misali mai yin bauta ɗin, ma'ana bawa kenan, za ka ga cewa dole ne ya zama an samu kamalu zul, ma'ana wato cikar ƙanƙan da kai, cikar so ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Eh. Eh.
Duk da ba mu zo abin nan wa za a bautawa ba ɗin, ma'ana cikar so ga wanda ake bautawa, cikar kuma ƙanƙan da kai ga wanda ake yawwa son.
Eh, haka. Na'am. Ma'ana ya zama kana son abin da kake.
Dole ne sai da soyayya sannan ibada take samuwa. Idan ya zama babu ita, ibada ba za ta zo.
Eh.
Za mu yi bayanin wannan nuktar ita ma. Wannan ta ɓangaren kenan.
Eh.
Sannan idan muka duba ta ɓangaren abin da kake yin bauta da shi ɗin, shine wannan ta'arifi na biyu ɗin.
Eh.
Abin da kake bauta shine ya zama duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so
Na'am.
kuma ya yarda da shi, na magana, na ayyuka, to wannan abin da za ka yi bauta da shi kenan. Sawa'un wannan abin na sarari ne ko kuma na ɓoye. To wannan shine kusan a taƙaice abin da su malamai suka faɗa.
Duk abin da Allah baya so, abin da bai yarda da shi ba, bai zama ibada ba.
Ba zai zama ibada ba. Ba zai zama ibada ba. Zai kuma akasin ma'ana zai zama saɓa wa Allah ne.
Na'am.
Zai zama saɓon Allah ne.
Ok, zai zama saɓon Allah ne.
Zai zama saɓon Allah ne.
To kenan akwai bambanci kenan tsakanin biyayya da bauta?
Yauwa, akwai bambanci tsakanin biyayya da bauta.
Na'am.
Domin biyayya wato za ta iya kasancewa ka yi wa wani abin halitta biyayya, wannan babu matsala. Kamar a ce sarki ya yi umarni ko kuma misali gwamnati ta yi umarni ta ce misali kada ka ƙetare jan abun nan danja ka tsaya.
Ba matsala ba ne. Eh. Wannan ba, eh, haka.
Ka ga wannan tsayuwar da kake ai biyayya kake wa wani wanda yake ba Allah ba ne.
Ba bauta ba ce.
Ko ba haka ba ne?
Eh, na'am, haka.
Ba bauta ake kiran wannan ba, biyayya ake kiransa.
Ƙwarai, ƙwarai. Na'am. Na'am. Na fahimta ƙwarai.
Ko kamar yadda kuma akwai waɗanda yake misali za ka iya yin biyayya akan wani abu wanda yake baka san ma kana yi masa biyayya ba. Kamar masu bin shaiɗan. Za su yi masa biyayya amma ba tare da sun san cewa suna yi masa abin nan, suna yi masa biyayya ba ne.
Inna lillahi wa inna. Suna masa biyayya ba.
Wato suna yin waɗansu abubuwa waɗanda yake shaiɗan yake son su. Kaga biyayya suke masa ko da ba su san cewa yi masa ne.
Ya salam. Me.
Saɓanin ibada. Ibada ba ta kasancewa sai ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai.
Na'am. Na'am.
Sai ga wanda yake wato abun nan Allah Maɗaukakin Sarki. Ban da shi babu wani wanda yake za ka iya wa ibada. Ma'ana ba a yi wa wani ibada sai da wannan.
Na gane, na gane. Wato ka ga kenan abubuwa guda biyu ne. Za ka iya yin, za ka bauta wa Allah kuma za ka yi biyayya gare shi.
Za ka yi biyayya gare shi.
Sannan kuma za ka yi biyayya ga sauran halittu amma ba za ka bauta musu ba.
Ba za ka bauta musu ba.
Na'am, na'am.
Saboda haka ibada aka ce ibada ta ƙunshi wannan abun nan rissinawar da za ka yi sannan kuma da akwai biyayya tare da ita.
Eh. Na'am. Ka ga, babu ibada a ciki ga wani Allah kenan.
Ita kuma biyayya babu ibada a cikinta. Babu yauwa ga wani Allah kenan.
Na'am.
Idan ga wani Allah mutum zai biyayya to babu ibada a cikinta. To shi ne suke kiransa ɗa'a.
Masha Allah.
A Larabci za ka yi ɗa'a ita ce biyayya. Ibada kuma ka ga zaman kanta take.
Yawanci ma ko da Hausa duk mun ɗauka ɗa'a duk Larabci ne amma kuma mun juya ta koma ko da yake Bahaushe dama akwai shi da irin wannan ƙwarai da gaske.
Yauwa, ɗa'a muke kiran. Yauwa haka. Akwai abun nan ƙwarai kuwa sosai.
Na'am. To akramakallahu, su irin waɗannan ita Ibada ɗin tana da wani nau'ika ne na ibada, me nau'ikanta?
Na'am. Iyo. To wato akwai abubuwa da yawa waɗanda yake suke shiga wato ibada. Wannan watakila zai bayyana idan muka duba misalai.
Na'am.
Abin da suka fi shahara a ciki shine kamar ka ce misali sallah, zakka, azumi, hajji.
Eh.
Gaskiyar zance ma ibada ne. Mutum ya faɗi magana wadda take ta gaskiya.
Na'am.
Ka riƙe amana a lokacin da aka baka ibada ce, saboda Allah ya umarni akan ai wannan. Ma'ana duk abin da Allah ya umarni da shi. Yin biyayya ga iyaye ibada ce. Biyayya ce sannan kuma ibada ce. Mutum ya sada zumunta ko ya cika alkawari ko ya yi abin nan umarni da abu mai kyau ko ya hani akan abin da yake mara kyau. Haka ma jihadi, sawa'un na kafirai ne, munafukai ne da waye, sawa'un da baki ne ko da hannu ko da sauransu, duk wannan ibada ne. Ka kyautata wa maƙwabta, ka kyautata wa maraya, ka kyautata wa miskini da sauransu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni.
Na'am.
Kaga ɓangare guda kenan na ibada.
Eh. Na'am.
Daga ciki kuma akwai mutum ya so Allah Maɗaukakin Sarki. Ina jin mun yi magana akan soyayyar Allah.
Mun taɓa wancan shekarar ba ƙwarai soyayya ƙwarai kuwa.
Yauwa, ibada ce.
Na'am.
Ibada ce wadda yake ƙololuwar ibada. Kaga wannan abun shi kuma yana komawa ina?
Zuci.
Yana komawa zuciya farkon fari kenan. Yauwa. Mutum ya so Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama yana tsoron Allah ko kuma yana komawa zuwa gare shi duk wani abu da zai faru. Ya zama yana tsantsanta wato aikinsa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya kuma zama ya karɓi duk wata ƙaddara da za ta sauko masa, ya mayar da wannan abun zuwa ga Allah. Duk wannan ibada ne. Kaga wannan ɓangare ne wanda yake na ibada.
Shi ma nau'i ne.
To haka abun nan yana ɗaya daga ciki misali neman ilimi yana ɗaya daga cikin wato nau'ukan ibada ko kuma misalai na ibada. Mutum ya zama yana neman ilimi, yana ci da iyalansa, amma shi ibada ce ta ɓangarori guda biyu.
Na'am.
Ta ya danganta da niyya.
Na'am.
Idan ya zama mutum niyyarsa cewa bauta wa Allah zai yi, to wannan yana zama ibada.
Akaramakallahu, wannan gaɓar fa tana da fa'ida sosai sosai musamman da ka ɗauko abin nan, amma ina ga bari mu je hutun rabin lokaci, muka dawo sai a ƙara ja mana layi sosai, jan zare sosai akan wannan.
Na'am. To.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah ta cikin wannan shiri na rayuwa da Alƙur'ani za mu je hutun rabin lokaci da fatan za ka kasance tare.
To masha Allah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu dawowa cikin shirin mu na rayuwa da Alƙur'ani. Kar mu manta muna tare da babban malamin mu Dr. Aminu Ismail, kuma muna cikin shirin da yau mabuɗinsa shine ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu kai ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, suratul baqara.
Ya ayyuhan nasu.
Ana magana ne akan ibada. Malam ya tattauna mana dangane da nau'ikan ibada da kuma ma'anar ibada din ita kanta a shari'ance da kuma har yaren Larabci.
Misali.
Ko mun zo ana ba da misalai ne na ita nau'ikan ibadan nan akan makalla muka je hutun rabin lokaci.
Sosai.
Har ma kana ɗauko mana ga batun ciyarwa da mutum zai yi ga iyalinsa, na ce malam muna buƙatar ɗan jan zare a nan gurin. Dan mutane fa ba su fuskanci ciyar da iyalinsu shi ma fa ibada ba ne.
Gaskiya ne. Yauwa. Eh, ai duk abin da mutum zai fita ya je fafutukar da yake yi don ya nemo wa iyalinsa, wannan zai iya zama ibada.
Na'am. Eh. Na'am.
Ko da a ce misali bai yi sallah ba, bai yi zakka ba, bai abin da ina nufin ta nafila.
Na gane.
Ta nafila, sallah ta nafila ko kuma abun nan ya zama hidimar iyalinsa ce ta ɗauke masa misali hankali.
Na'am. Eh. Na'am.
A matsayin cewa ya je ya nemo musu don ya zama ya toshe musu misali wani abu wanda yake abun nan na buƙatunsu.
Eh. Na buƙatunsu. Na'am.
Ta yadda zai zama sun taimaki kansu wajen bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm.
Wajen misali guje wa wani abu da zai zubar musu da mutunci kamar a ce miƙa hannu don ya zama wa misali mutane misali sun ba su wani abu wanda wannan duk ka ga ba abu.
Mm.
Duk, to duk wannan fafutukar da zai yi ibada ce amma da sharaɗi guda ɗaya.
Madadin a ce ya bar su suna ta eh. To.
Shine ya zama ya yi niyyar cewa saboda waɗannan, saboda Allah ya yi wannan abun.
Gaskiya ne.
Ma'ana ya sanya niyya, ya kyautata niyyarsa saboda ma'ana ya zama, ta zama ibada ɗin ne.
Na'am.
To don haka ba wai shi wanda yake misali zai ci da iyalansa ba, ba kuma mai sana'a ba irin na ƙarfi misali kamar magina ko waye da sauransu waɗanda za su je misali suna dakon dawa da abu na irin buhun dawa da sauransu.
Mm, mm. Eh.
Ba ɗan kasuwa ba, ba dai zai riƙa misali fatauci yana fita ya je nan, ya je nan, ya je nan, ya je nan.
Na'am. Mm.
Ba manomi ba. Duk abin da zai yi na motsinsa gaba ɗaya ibada ne matuƙar Ya kyautata niyyarsa dan Allah Maɗaukakin Sarki yake ko kuma dan ya toshe wata kafa yake.
Na'am. Na'am, zai shiga cikin ibada.
Yana cikin ibada. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa kullu sulama minan nasi alaihi sadaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana muna da gaɓoɓi, mutum yana da gaɓoɓi a yadda malamai suke ƙididdigawa.
Mm.
Gaɓɓan jikin mutum sun kai 360. To kuma kowace gaɓa saboda ka gode wa ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka, ana neman ya zama ka fitar mata da sadaka.
Mm.
Kowace gaɓa.
Kowace gaba.
Kana da damar ya zama misali ka fitar wa gaɓa 360 a kulla yaumin saboda ka gode wa Allah ni'imar da ya maka sadaka.
Ai, akwai wahala malam.
Kaga akwai wahala sosai akwai. To sai yake nuna wa mutane cewa ai ku kuke ɗaukan ai shine sai suke cewa, sai yake ce musu ai ga abubuwan nan.
Ai ko naira naira za a bayar. Ai da yawa.
To duk sadaka kuma ibada ce.
Na'am.
Sai yake cewa idan ya zama ka sasanta tsakanin mutum biyu ka yi sadaka.
Na'am.
Idan ya zama misali mutum zai hau kan abin hawansa, misali ya ɗan kasa hawa wannan abin, sai ya zama ka cicciɓa shi ya hau kan abin hawansa, na da doki ake hawa da sauransu.
Eh. Haka ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ko kuma misali akwai kaya da yake so a miƙa masa bayan ya hau, ka miƙa masa, yake cewa wannan sadaka ce.
Mm.
Yake cewa duk abin da za ka gani na cutarwa akan hanya ya zama ka kautar da shi saboda kada cutar da mutane, wannan ma sadaka ne.
Mm. Ya salam.
Sai ya ta ƙididdigo abubuwa. Saboda haka sai ya zama ashe ƙofofin na ibada ɗin na sadaka suna da yawa.
Mm. Nau'ikan da yawa.
Ba wai ka miƙa kuɗi ka miƙa wa wani ba kawai shine wato sadaka ko abin da zai zama abin nan ɗin.
Mm. Na'am. Eh, na'am.
Har walima da za a kira ka.
Walima.
Eh, da irin ta ɗaurin aure ba.
Ta ɗaurin aure, na'am.
A ce a kira ka, ka ansa. Ka ƙudirce da cewa ka ansa ne saboda bin umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan ya zama an gayyaci ɗayanku zuwa walima to ya ansa.
Shi Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
In dai ka ƙudirce saboda wannan ne to ibada kake.
Gaskiya ne. Ai muna kuskure a nan gurin. An gayyace mu kawai zuwa muke yi a je a ci aure.
Eh, wataran yau wato ai wato mutum watakila yana abun nan yana yin saki waɗansu motsin nasa wanda yake na halal baya ƙoƙarin ya mai da su abun nan.
Ƙwarai. Wasu abubuwan haka.
Har bacci da za ka yi ka farka.
Wato da zarar na canza niyyata.
Kana canza niyya ka zamar da ita ibada.
Ya salam wallahi.
Kana canza niyya abun nan kana sa niyya ka zamar da ita ibada.
Akwai hanyoyin samun lada da yawa, mu ne dai muke ta ƙwarai da gaske.
Da yawan gaske, da yawan gaske ƙwarai kuwa. To saboda haka waɗannan su ne kusan misalai da yawa waɗanda yake na ibada wanda yake misalansu ba za su ƙididdigu.
Na ibada. Gaskiya ne.
Amma dai a wannan za mu iya gane me? Za mu iya gane cewa lallai ibada wani abu ne al'amari wanda yake ya shiga duk waɗansu al'amura na rayuwar mutum.
Ibada. To wato ba inda ɗan motsi ɗan adam zai yi motsi ba tare da ibada ta shiga ciki ba.
Ba tare da ibada ba, babu, babu.
Ballantana ya ce akwai wani inda ibada za ta shiga, akwai inda ba za ta shiga ba. Ko ina.
Akwai inda ba za ta shiga ba.
Na'am.
Babu wannan.
Malam to, Dakta, dangane da shi wannan ibada da bauta da sauransu. Shin bayin suna da simfi simfi ne ko kuma?
Eh, gaskiya ne. Eh.
Na'am.
Yanzu misali idan muka duba za mu ga cewa wannan ibada ɗin ko kuma mu ce bautar Allah,
Mm. Eh.
duk wani abin halitta yana bautar Allah. Sawa'un kafiri ne, musulmi ne ko kuma dabba ce, wato tsuntsu ne da waye da sauransu, duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya suna ƙarƙashin wannan. Shi ne malamai suke kiransa ubudiyya amma.
Na'am.
Baka isa ka kuɓuce daga wannan ba. Eh, baka isa ka kuɓuce ba.
Ubudiyya amma.
Dole kana cikin bayin Allah ko sawa'un ka yi itirafi baka yi itirafi ba, mutum ya yi fanɗare ko bai fanɗare ba, yana cikin bayin Allah.
Ya salam wallahi.
Yana cikin bayin Allah ba zai kuma iya abin nan ba. Me yasa? Dalili akan wannan shine Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Mm.
Wato za mu gani cewa wato halitta mutum shi ya halicci kansa.
A ba zai yiwu ba.
To kaga bala dole ya risina akan yadda ya samu kansa.
Ai ba zai yiwu ba. Na'am.
Ma'ana ya risina in tsarin jikinsa da yadda Allah ya halicce shi da waye da sauransu, ya risina ya miƙa wuya ba yadda ya isa, ba yadda ya iya.
Yadda tsarin ginin jikinsa yake da halittarsa. Bai sai canza ba. Gaskiya ne.
In ma ya canza shi zai je ya jiyo.
Na'am. Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Amma ba zai zama yadda Allah ya halicce shi ɗin ba. Tunda ana samun waɗanda suke yin waɗansu abubuwan amma kuma sai ka samu cewa yawa su canza halittarsu.
Na'am. Sosai su canza halittarsu ba? Ƙwarai da gaske.
To kaga a wannan kowa ya shiga ƙarƙashi.
Shi ma ya zama ibada ne. Ƙarƙashin bauta kai ko?
Sannan ƙarƙashin bauta yake.
Na'am.
Sannan ba da agogon muke aiki ba yanzu.
Eh.
Agogon da me yake tafiya? Tafiyar rana ce. Tafiyar rana ce wanda yake halitta ne na Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Don haka wannan kamar shi yake tafi da rayuwarmu, mun rissina wa waɗannan abubuwan, sawa'un kafiri ne ko ba ko musulmi ne, ya rissina wa wannan al'amarin.
Assalam, assalam, assalam. Kowa ya bi,
Kowa ya bi, eh, kowa ya bi.
Wai.
Kowa ya bi. So wannan yana ɗaya daga ciki, shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa tunda rayuwa muke da Alƙur'ani.
Haka ne.
In kullu man fis samawati wal ardi
Illa atir rahmani abda.
abda illa atir rahmani abda.
Na'am. Isa na gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gani?
Ƙwarai da gaske.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani saboda samar da kai da yi kawai ka zama bawa.
Ga ayar ma a kusa amma ba hararo ta ba shi tana ƙwarai da gaske.
Tun yawwa, tana nan gashi nan Allah maɗauki a cikin Alkur'ani gashi nan tunda rayuwar muke da ita.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Na'am, gaskiya ne.
To wannan kaga nau'i na farko kenan.
Mm.
Wannan ba wanda yake ya isa ya fita daga cikin wannan ƙarƙashin wannan nau'in ɗin.
Mm. Mm.
Kowa yana ciki. To akwai kuma waɗanda akwai ɗaya ɓangaren, wato bawan Allah ne saboda wato ta hanyar ibada da hidima, ma'ana yana hidima ga Allah, ma'ana ta hanyar wato yi wa Allah Maɗaukakin Sarki aiki.
Na'am. Mm. Mm.
Yi ko kuma ana kiran mutum, za a iya kiran mutum bawa saboda wani aiki da yake kamar sallah, kaga aiki ne.
Na'am.
Kamar misali Allah mutum hidima kenan, kana wa Allah hidima kenan.
Haka. Eh.
To wannan shi kuma kashi biyu ne. Akwai wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a gaba yake wa bauta ɗin.
Na'am.
Shi ma bawa ne wanda yake kuma shi ne abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani.
Na'am. Mm.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Abd a nan wajen wato bawa wanda yake ya tsantsanta wato aikinsa ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai kawai ya nufa.
Bawa. Na'am. Na'am. Na'am.
Ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga har sifar ma tana ɗaya daga cikin sifar da yake so ya zama an siffaita shi da ita.
Gaskiya ne. Shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ita ce sifar da Allah ya siffaita shi da ita.
Na'am.
To akwai kuma bawa wanda yake misali na duniya da abubuwan da suke sun shafe ta da ƙyale-ƙyalenta da waɗansu abun nan, wanda wannan shine wanda zai zama ya duƙufa ba abin da yake sai hidimar duniya da wato binta ɗaya bayan ɗaya da ƙididdiga, misali riba da asara, amma ta duniya kaɗai.
Hasbunallah. Hasbunallah. Inna. Mm.
To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi abd, bawa, amma na wannan abin da yake wa hidima ɗin.
To. Haki.
Za ka ga ya ce ta isa Abdul dinari, ta isa Abdul dirhami, ta isa Abdul khamisa, haka idza shika falan tuqish, haka har zuwa ƙarshen hadisi.
Mm. Ya salam.
Ma'ana tir kamar yana ma'ana yana cewa ya tsiyace, ya tsiyata.
Na'am.
Duk wanda ya zama kwabo da sisi su ne a gabansa yake bauta musu ko yaushe ba al'amarinsa ba shi da wani al'amari banda waɗannan abubuwan.
Wai.
To kaga bawa ne.
Akramakallah, bautar bawa ga abin nan riga ko bauta ga dinari ko da azurfa.
Eh, da azurfa, eh.
Na'am.
To shine ya zama misali aikinsa shine dare da rana, idan ba abin da zai shigo ya fita ba, babu abin da ba abin da yake.
Assalamu alaikum.
Ma'ana ya rissina wa waɗannan al'amarin, yana ganin asara gaba ɗayan asara ita ce wato ya zama an rasa wani abu da zai shigo.
Na'am. Ta.
Ribar da tafi kowace ita ce ya zama an yi amfani da lokaci na abin da zai shigo na riba kenan.
Aiki.
Shine za ka samu cewa misali waɗansu wanda ba su san Allah ba, kamar misali wasu ƙasashe, za ka ga suna ƙididdiga lokaci.
Na'am. Eh. Mm.
Su a wurinsu lokaci da suke ce alwaktu min zahab, ma'ana wato lokaci wato abin nan daga zina, kamar daga zinare yake.
Na'am. Na zinari, eh.
To wato su suna ƙirga riba ne, suna ƙirga wato cewa sun ci gajiyar lokacinsu ne ta abin da za su samu na riba.
Mm. Abun da za su samu.
Kamfanoni misali.
Ya salamu alaihi. To wannan.
Shi yasa kamfanoni suna ɗaya daga cikin abin da ma'ana suke ƙididdigawa shine lokaci.
Mm.
Zaman da mutum zai yi, ya yi maka misali za su ƙirga su ce awa kaza zai yi. To nawa abu nawa ya fito musu da shi na abubuwa da suke sun shafi ma'ana riba da wannan kamfanin zai yi.
Na'am. Wai.
To ka ga me idan mutum ya zama ya waiwaya nan wajen ɓangaren zai ga cewa misali ya zama Abdul dinar kenan, Abdul dinar zai zama gaba ɗaya lokacinsa babu wani abu wanda yake na ibada ko kuma misali ya mai da al'amari zuwa ga Allah ko kuma misali ya yadda ma har da ƙaddarar Allah.
Na'am, ya zama kuɗi kawai yake bautawa ƙwarai. Mm. Na ibada ga Allah. Na'am.
Shi yasa za ka samu mutum irin waɗannan abubuwan suka faru irin na asara ko na wani abu mai kama da irin wannan, har ma zuciyarsa za ta iya bugawa ya zama ya yi abin nan, ya yi mutuwar tsaye.
Eh. Inna lillahi. Subhanallah. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu.
Amin, amin, amin.
To akramakallah, shin shi bawa yana iya fita daga cikin bauta a ce ga wani lokaci ba zai ya daina bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma dai?
Ba zai iya ba. Ai shi ne ma muka kawo wannan bayanin.
Mm.
Mutum ba zai taɓa fita daga bauta ba. Saboda in matuƙar yana rayu kuma yana da waɗansu buƙatu wanda yake buƙata, yana abubuwan da yake kwaɗayi.
Mm.
Ni ina da waɗansu buƙatu, Ina kuma kwaɗayin waɗansu abubuwa, ina sha'awar waɗansu abubuwa.
Haka.
To dama shine aka ce in ma ya zama bawan Allah Maɗaukakin Sarki, in ma ya zama bawan wani Allah Maɗaukakin Sarki. Ba zai taɓa fita daga wannan ba.
Bawan duniya. Kullum dole da yana cikin
Eh, ba zai taɓa fita ba. Ko da mutum irin kamar yadda ake cewa mulhidi, wanda yake shi bai yarda da Allah ba, bai yarda akwai Allah ɗin nan ba.
Eh. Eh.
To amma Allahnsa shine hawahu. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu.
Ya salam. Hawahu, na'am, wa adallahu Allahu ala ilmi.
Eh.
Ya salam. Allah ka yafe mana. Allah ka datar da mu.
Amin, amin. Amin, amin.
Akramakallah, muna godiya da wani lokaci da aka bayar aka samu shigowa wannan shiri mai albarka.
Barakallah.
Na ga saboda lokaci ya riga ya ƙure mana, dole mu ja labulen shirin a wannan lokaci.
Masha Allah.
Sai a darasi ko in ce shiri na gaba insha Allah ta'ala don za mu ƙara kasancewa da malam a cikin wannan sabon shirin kuma ko kuma ɗori a kan abin da ya gabata.
Masha.
Duka da uwa, saboda lokaci bari mu yi haƙuri mu bari zuwa lokaci na gaba. A madadin shi Dr. Amin Ismail da kuma ni Habibu Uthman Muhammad da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.